An sake bayyana damuwa kan yanayin 'yancin aikin 'yan jarida a Jamhuriyar Nijar bayan wasu rahotanni sun tabbatar da cewa an kama shugaban kamfanin wallafa ta wata jarida, Idrisa Sumaina Maiga. Rahotanni sun nuna cewa jami'an tsaro sun tsare ɗan jaridar, sai dai har ya zuwa yanzu ba a bayyana takamaiman dalili da ya sa aka kai ga kama shi ba. Lamarin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan yadda ake mu'amala da kafafen yada labarai da kuma ma 'yan jarida a ƙasar tun bayan da sojoji suka karɓe mulkinta. Masu sanya idanu kan harkokin siyasa da kare haƙƙin ɗan adam na cewa an samu ƙaruwar zarge-zarge da suka shafi aikata ayyuka a kafafen yada labarai da kuma tsare wasu da ake ganin suna sukar mahukunta. Wani mai fafutukar tabbatar da demokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar, Shanu Muhammadu, ya bayyana sabon kamen a matsayin wani koma baya ga 'yancin aikin 'yan jarida, har ma da tsarin demokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar. Ya ce samun damar 'yan jarida na gudanar da aikinsu ba tare da tsangwama ba na da mahimmanci matuƙa wajen tabbatar da gaskiya da kuma baiwa al'umma damar samun sahihan bayanai. Wasu masu sharhi kan harkokin siyasa a yankin kuma sun ce irin wannan mataki na iya ƙara haifar da damuwa tsakanin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam har ma da ƙasashen duniya da ke sanya idanu kan halin siyasa a Nijar. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto da mahukuntan Nijar ɗin ba su ce uffan ba, kuma ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba wadda ke ƙarin haske kan dalilan tsare Idrisa Sumana Maiga. Sahura Usman, FVM Hausa International.